Taimakon shi ya jawo wannan.
Daga ina?
Daga ɓangaren Isa Ali Pantami. Ba saboda komai ba, saboda me? Ma'aifina shi ya sha nono ya ba wa ma'aifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga a 'yan uwantaka na jini ta ɓangaren uba ba ya ni.
Kai yanzu ba abun da ka mori daga ɓangaren
Ni ban ga abun ba, domin da na gani da na gaya ma. Kuma ina magana ne tsakanina da Allah, domin na san ranar gobe kiyama da ni da shi za mu tsaya gaban Allah. Idan akwai hisabin da zai mana tsakanin ni da shi, za a mana. Idan ta yafiya ce tsakanin ni da shi, za mu yi a duniya. Idan kuma ba mu yi juna yafiya ba, to za mu je gaban Allah ya mana hisabi, kowa ya ɗauki abin da ya yi, domin ‘yan uwantaka na jini ba wasa ba ne. Saboda Dr. Jamilu Isiyaku gwamna mutum ne jajirtacce, mutum ne mai sauraron mutane, mutum ne mai taimako, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai mu'amala, mutum ne wanda baya son ya ga wani a cikin damuwa sai ya tuntuɓe shi damuwa, mutum ne wanda ya ƙarar da dukiyarsa akan taimakon al'umma. Kowa ya sani, in dai kai ɗan Gombe ne, ko da zuwa kai, in dai ka shekara a Gombe, ka san Dr. Jamilu Isiyaku gwamna.
Za mu tattauna ne ta cikin shirin siyasa, wato shirin Harshenka Linzaminka, shirin da yake ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Wannan shirin yau ma ya samu bakoncin wato Malam Abubakar Abdullahi, wanda kuka fi sani da Malam Habu Mai Fura, daga nan unguwan Herwa Gana. Malam Abubakar, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka dai.
To masha Allah, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji kowace tsarabar kake tafi da shi ta cikin wannan shirin.
To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komi wanda ya kaddari zuwa na wannan kafan sadarwa ta zamani, kuma ina mata addu'an Allah ya sanya mata albarka. Tsaraba akwai su da yawa, sai dai mu ba da su kaɗan kaɗan. Sakamakon lalle shekaran jiya na dawo daga cirani. Domin kasancewan fafutukar rayuwa na yanzu ya kasance a Taraba nake yi. Amma daga jin wani sanarwa da ya faranta min rai, gudu direba yake, amma gani nake ba gudu yake ba, kamar in saukan yi gudu, ina ga zan fi shi gudu.
To fa, wannan wace irin sanarwa ce haka?
To alhamdulillahi, da farko ina yi wa Allah godiya sakamakon hukuncin Ubangiji da ya yi mai girma gwamna ya fitar mana da ɗan takara da ya cancanta da jihar Gombe. Domin duk abin da kaga mutum ya yi, to hukuncin Allah ne yake biyowa hannun ɗan adam. Lalle mun yarda da zaɓin da ya yi, kuma mun yarda da abin da ya kawo mana. Mu mutanen jihar Gombe, har ga Allah, idan ne mutum ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne, ko da baya siyasa, ma'aikacin hannu ne, ma'aikacin gwamnati ne, ya san waye mai girma gwamna ya kawo. Mai girma gwamna ya yi tunani da nutsuwa da hankali da kuma duba cancanta da kuma abin da mutanen jihar Gombe suka fi so. Sakamakon abubuwa da suka faru a baya, Dr. Jamilu Isiyaku gwamna Sardaunan Gombe mutum ne haziki, mutum ne mai tunani, mai haƙuri, mai hangen nesa, kuma mutum ne wanda ya san mutuncin mutane, yake kuma kyautatawa mutane. Jamilu Isiyaku gwamna ya yi gwagwarmayan siyasa shekara 20 baya, yana da haƙuri, kuma mun ga haƙurin shi, mun ga kyautatawansa. Mutum ne wanda ya riƙe Water Board a lokacin marigayi Abubakar Habu Hashidu, ya ɗauki mutane aiki, mutane da yawa. Daga baya ya zo ya riƙe KEDCO a Kano, wanda har aka kai ƙaransa fadan sarkin Kano akan ɗaukan ma'aikata da yake a jihar Gombe yana kaiwa Kano. Sarkin Kano ya ce mar, to ya aka yi haka? Ya ce, mai girma sarki, dama na samu, kuma in ban taimaki na kusa da ni da yan uwana ba, ina ga taimakon nan biye ba. Ya ce kai daidai, mutanen jihar Kano, idan ya muku zafi, in kun samu dama ku taimaki yan uwanku, ku taimaki mutanen jihar ku. Wannan shine dalilin da ya sa ni tattaki dai ƙoƙarin dawowa Gombe, saboda in zo in yi wa Allah godiya, in yi wa mai girma gwamna godiya saboda wannan zaɓi da ya mana. A iya tunanin ɗan siyasa a jihar Gombe, mun daɗe muna wannan tunani, kuma Allah ya kawo mana lokaci. Shi yasa na ce to zan dawo in zo in sanarwa mutanen Gombe farin ciki na da godiya da Allah da godiya wa mai girma gwamna Dr. Jamilu Isiyaku gwamna. Ina mar addu'an alkhairi, kuma insha Allahu rabbi ina da yaƙinin da izinin Allah za mu kai gaci, gwamnati za ta shigo hannunmu, kuma za mu taimaki al'umma, 'yan kasuwa za su ji daɗi, ma'aikatan gwamnati za su ji daɗi, duk wanda ke tare da mu in Allah ya yarda za mu taimake shi.
A to Malam Habu, kamar yadda ka yi wannan bayanan naka, duba da ganin cewa yadda mutane da yawa daga ɓangarori wa'inda aka suka nemi wannan takara suna ta nuna rashin amincewansu na wannan naɗi da suke kira aka yi, wannan naɗi ne ba ma zaɓe.
Na daidaito ba. So ya kake ganin a ku a matsayin ku na matsayin wanda ku suke ma'ana suke farin ciki da wannan abun, a wasu kuma suna ta nuna rashin yardar su akan wannan abun da aka gabatar? To wani ƙarin bayani za ka yi a wannan gaba?
To, mai girma gwamna yana da damar da iya fitar da ɗan takara, amma duk wanda ya ce bai yadda ba, sai a je primaries. Kuma da yardar Allah, ko da primaries na ƙato bayan ƙato aka yi, ina da yaƙinin insha Allahu Jamilu zai kawo kujerar nan. Domin jiya na shiga cikin kasuwa, na ziyarci abokanai na da idan bana nan wani sa'i suna mun waya, domin ba koyaushe suke samu na a waya ba.
No.
A cikin mutum 10 da aka samu mutum takwas suna son Jamilu. Kuma na je wuri ya kai biyar, ko a wannan wurin za a yi zaɓe, na tabbata Jamilu zai kawo wannan kujeran, bare kuma cikin jihar Gombe da local government. Kuma shi hali ne yake bin mutum. Idan aka ce kana da halin kirki, kai ɗan dattawa ne, kuma kana sauraron malamanka, kuma kana sauraron abokananka da kuka tashi da 'yan uwanka na aihuwa da na jini, to insha Allahu rabbi baraka taɓe ba, kuma babu wani abun da zai zo ya ɗaga ma hankali ka rasa mafitanta. Ba saboda komai ba, saboda shi Jamilu mutum ne mai mu'amala. Duk yanda mutum yake a rayuwa, idan dai kai asarar mu'amala, kayi asarar babban abu, saboda mu'amala ita ce ɗan adam. Daga bayan addini sai mu'amala. Yau duk addininka, idan baka da mu'amala, to addininka tana da rauni, domin mu'amala ita take mai da mutum mutum mai mutunci, mutum mai kima, wanda duk inda ka je kai magana da a saurare ka, a tabbata kuma lalle wannan mutum ne mai tunani wannan magana.
Amma to kana ganin cewa su sauran 'yan takarkarin rashin mu'amalar su ne yasa ba a zaɓe su ba kenan, ko kuma yaya kake nufi?
Daga cikinsu akwai wanda suke da mu'amala kuma suna da contact mai kyau tsakaninsu da mai girma gwamna, domin ita gwamnati ba wasa ba ne. Duk abin da aka ce maka gwamnati, to gwamnati ce da gaske. Gwamnati ta wuce a mata taka haye, kuma ta wuce a mata karantse. Akwai kuma wanda ba su da mu'amala, domin mutanen jihar Gombe shaida ne.